ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Bello Masta, Allah ya ji kansu da. A yau Lahadi 9 ga watan Jumada al-Akhira, shekara na 1447 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai da 30 ga watan 11 shekara na 2025 a kalandar miladiya. Wannan darasi namu mai albarka da muke karatun littafin Ar-Rahiqul Maktum, wallafar الشيخ صفي الرحمن المباركفوري، Allah ya ji kansa da cikin sirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Har yanzu muna magana akan yaƙin Uhud. Malam yana cewa mada isti'dadi abtal al-muslimin lil qital hatta nihayat al-ma'araka. Wato gwargwadon kimtsawa. Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu muslimin, na kasance cikin waɗanda suka fita daga musulmi, wato suka tafi yaƙin Uhud.
Na'am.
Falamma ra'aytu tamthil al-mushrikin bi qatl al-muslimin, yayin da na ga yadda mushrikai suke kekkece gawan musulmi, qumtu, sai na tsaya, wato yayi zugun, fatajawaztu, haka ne na tsallake su. Fa idza rajulun min al-mushrikin, sai kwatsam na ci karo da wani mutum daga cikin mushrikai, jama'a la'mata, ya tattara kayan yaƙi, ya juzul muslimin, yana ƙetare musulmi, wa huwa yaqulu, yana cewa istawsiqu kama istawsaqat juzurul ghanam, yana cewa ku harhaɗu, ku harhaɗu a waje guda kamar yadda tsibiri na ko garke na awakai suke harhaɗu a waje guda. Wa idza rajulun min almuslimina yantaziru, sai na ga wani mutum daga cikin musulmi yana dakonsa. Wa alaihi la'matuhu, shi ma yana sanye da sarkansa da yaƙi. Fa madaitu hatta kuntu min wara'i, sai na bi shi har sai da je kusa da shi a bayansa. Thumma qumtu, sai na sake tsayawa dai, uqaddiru al-muslima wal kafira bi basari, ina auna musulmin da kafiran da idona, waye ya fi kama ya yi galaba a kan ɗan uwansa. Fa idha al-kafiru afdaluhuma uddatan wa hay'a, kawai sai na yi concluding, na gane cewa kafirin nan shi ya fi wato ainihin kimtsi, uddatan, shi ya fi kayan yaƙi, wa hay'atan, ya ce har ma a wato ainihin hai'a, yanayin girman jiki, ya fi musulmi. Falam azal antazirhuma, ya ce ban gushe ba dai ina dakon su in ga mai zai faru, hatta iltaqaya, har da har ƙashin cinya da shi abin nan ɗin ban son faɗi sunan. Wa tafarraqa firqatayn, kawai sai ya rabu gida biyu, ya raba masa wani biyu wannan dukan.
Thumma kashafa al-muslimu an wajhi. Sai ce da musulman nan ya raba wannan arnan guda biyu biyu, sannan sai buɗe fuskarsa. Wa qala, sai ce: "Kaifa tara ya Ka'ab?"
No.
Yace: "Ya Ka'ab, ya kaga wannan dukan?" Ana Abu Dujana.
No.
Sai ani ne Abu Dujana. Kaga duk yaƙin da aka yi shi bai guduwa.
No.
So yana nan yana dakon arna da za su ci gaba da kawo yaƙi, zai ci gaba da yaƙi. Wannan shi ne a farko. Wato malam yana cewa ka duba wannan kaga duk da yanayin da aka shiga, akwai daga cikin baradai na musulmi wanda wannan bai saka musu ƙasa a gwiwa ba. To ɗaya daga cikinsu shi ne wannan Abu Dujana da yake wannan aikin cikin wato ainihin kafirai. Na biyu ya ce ja'at niswatun min al-mu'minin ila sahati al-qital. Wasu mata daga cikin musulmi sun halarci filin yaƙi. بعد نهاية المعركة, bayan an gama gumurguzu, قال أنس رضي الله عنه yake cewa: لقد رأيت عائشة بنت أبي بكر رضي الله عنهما وأم سليم رضي الله عنها. Sayyidina Anas ibn Malik radiyallahu anhu yana cewa na ga Sayyida Aisha binti Abi Bakr, wato ai Sayyidina Abubakar, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ganta tare da Ummu Sulaim, uwar Anas kenan ko?
No.
Wa innahuma lamushammiratan, ya ce ya gansu sun wato ainihin ɗaɗɗaga tufafinsu. Ara khadama suqihima, har ina ganin wato ainihin abin nan ƙaurinsu sun ɗaga tufafinsu, har ina ganin ƙaurinsu. Tanquzani alqiraba ala mutunihima, suna ɗauka qirab, wato goran ruwa wanda ake zuba ruwa, suna wato ainihin ɗaukawa a bayansu. Tafrughanihi ala afwahil qawm, suna kwarara shi a bakunan mutane wanda suka jikata suna buƙatar ruwa, suna zuwa su ɗiba ruwa, su zo suna zubawa mutane a bakunan su su sha. Thumma tarja'ani, sannan sai su sake komawa, fatamla'anihima, su sake cika ababen ɗiba wannan su zo da shi su sake zubawa wato ainihin waɗanda suka jikata daga cikin musulmi. Thumma taji'ani, sai su sake zuwa, fatafrughani fi afwahil qawm, sai su kwarara shi a wato ainihin bakunan mutane wanda suke buƙatar ruwa. Qala Umar, sai na Umar yake cewa kanat Ummu Sulaytin tafzuru lana alqiraba yawm alqiyamah. Yace Ummu Sulaim, ya dace zama Ummu Sulaim ne ko? Ta kasance ita take ɗibo mana ruwa a abin ɗibo ruwa ta kawo mana ta shayar da mu a ranar yaƙin. Wannan mai yake nunawa cewa ashe har mata ma ba su yi ƙasa a gwiwa ba a yaƙin Uhud, duk da abin da ya faru ya faru, aikinsu da daman shi suke yi a filin yaƙi a musulunci ba su daina ba. Aikinsu daman shi ne kawo waɗannan abubuwa ƙanana na taimako, sannan da bayar da ruwa da kuma yin magani, nursing kenan ko?
No.
Yin magani ma waɗanda aka jikata su. To ga sai da Aisha da Sayyidatuna Ummu Sulaim, ga sunan bayan duk abin nan da ya faru, har an yada cewa an kashe Annabi, har wane ne da wane ne, suna nan suna wato ainihin wannan aikin ba su fasa ba. Wannan yana nuna maka akwai waɗanda duk da abin da ya faru ya faru, ba su yi ƙasa a gwiwa ba, jikinsu bai yi sanyi ba, suna nan a tsaye bisa aikin jihadi fi sabilillah. Wa kanat fi ha'ula'i niswa Ummu Ayman. Malam ya ce a cikin waɗannan matan masu wannan aikin akwai Ummu Ayman ma. Fa innaha lamma ra'at, yayin da ta ga fululal muslimin, waɗansu yankuna daga cikin musulmi, yuriduna dukhulal Madina, suna son su zo su shiga Madina ba a gama yaki ba. Akhadhat tahthu fi wujuhihim at-turab, sai ta fara tana watsa musu ƙasa. Wa taqulu li ba'dihim, tana ce ma waɗansu su, hatil mighzal, ai ga mace ya zo ku bashi abin saƙa yayi saƙa, ga mace ku bata abin saƙa. Sai ta ce wani ta ce mashi haka, wani kuma ta ce masa kai halun masaifa, tunda ka zama mace kawo kawo takobinka ne zan tafi yaƙin. Wato ta nuna musu cewa bai dace su shigo Madina yanzu ba, ana yaƙi su ci gaba da yaƙi. ثم سارعت إلى ساحة القتال. To bata yi wata wata ba, da ta kakan yana faruwa, ita ma kawai sai ta yi sauri, ita ma ta shiga fagen fama. Fa akhadhat tasqi al-jarha, ta dinga bayar da ruwa ga mutanen da aka jikata su. Farama Hibban ibn al-Arqa bi sahmin, sai wani mushriki mai suna Hibban ibn al-Arqa sai ya jefe ta da kibiya ko da mashinsa. Fa waqa'at, kawai sai ta faɗi a ƙasa. Wata kashafat, ta faɗi nan kuma sai jikinta ya buɗe kawai wannan. Fa aghraqa aduwwullahi fi dhahik, wannan abokin gaban Allah kawai dan izgili da ya ga har jikinta ya buɗe, kawai sai ya yi nutso cikin dariya, ma'ana ya ci gaba da ƙyalƙyalar da dariya yana mata izgili. Fa shaqqa dhalika ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ga wannan abin sai ya ji haushin haka sosai, abin ya kwantata masa rai. Fa dafa ila Sa'd ibn Abi Waqqas sahman la nasla lahu. Allah alaihi salatu wassalam sai ya ɗauki mashin da bashi da wannan kai ne, ana sa mashi wannan kai dan ya ƙara abin nan ba, to mashi ma da bashi da wannan, sai Annabi ya bashi, ya ce ya sa ka jefi wannan abokin gaban Allah da shi. Fa qala lahu irmi bihi, ka jefe shi da shi. Farama bihi Sa'ad, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya jefi wannan, ya harbi wannan mushrikin da shi. Wa samu fi nahri Habban, wannan mashin ko kibiyan kawai sai ya zo ya same shi a nan ɗinsa, wato ainihin saman ƙirjinsa, ƙasan waya ɗin nan nasu. Shi ma tawaqa mustalqiya, kawai sai faɗi a rigingine, hatta takashshaf, shi ma har sai da ya tsirara. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai Annabi alaihi salatu wasalam shi ma yi dariya, hatta badat nawajiduhu, har sai da waɗannan haƙoran nasa, fiƙa da abin da ke bayansa suka wato ainihin bayyana. An sha faɗa nan, yawancin dariya Annabi murmushi ne ko sai an samu wani dalili da yake ƙyalƙyal da dariya. To nan na daga cikin wuraren da Annabi ya yi dariya, ya ƙyalƙyale dariya har an ga wato ainihin tarakun bakinsa. ثم قال استقاد لها سعد, sai shi masha Allah, Sa'ad ya ɗau mata fansa. Ajaba Allahu da'wata, Allah ka amsa addu'arsa. Daga nan Sa'ad ya zama mujabud da'wa. Sa'ad ibn Abi Waqqas in yayi addu'a to.
Ta karɓu. Mai addu'a ta karɓu. Waɗannan abubuwa guda biyu kenan da malam ya faɗa mana cewa sun faru a lokacin wannan yaƙi, don ya nuna mana tsananin jajircewa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da shirinsu na su mutu akan wannan tafarki. Wannan shine abin da kisar Abu Dujana ta nuna. Wannan shine abin kisar mata na sahabbai masu kula da wadda aka ji musu ciwo take nunawa. Sannan a wannan kissa na ƙarshe na Ummu Aiman yana nuna mana rawar da mata ke takawa wajen zaburar da mazaje wajen aikin ƙwarai. In aka samu matan na ƙwarai ne, to za su taimaka, ba za su bari ba a yi galaba akan addini, akan masu jihadi. Za su yi yadda za su yi su zaburar da su. Wannan shi ne abin da Ummu Aiman ta yi. Ta gama abin bai ishe ta ba, wato har fita ta yi da kanta, ta je a nan ba shi ta yi yaƙi ba, amma ta ji ta ci gaba da aikin da ya dace. Dama wannan shi muku shi ne abin da mata suke yi a wajen yaƙi. Wannan yana nuna mana kuma wajibcin a samu wani adadi mai tsoka cikin mata wanda za su ƙware akan wannan ɗin aikin ɗora masu jinya da kula da su, aikin jinya general. Ya dace a ce an samu mata isassu wanda in aka samu yanayi irin wannan, mazan za su tafi yaƙi, matan za su bi su, amma abin da za su yi ba yaƙi ba ne. Abin da za su shi ne kulawa da bayar da magani da waɗanda suka samu rauni, da waɗanda suka karye ɗora su, da waɗanda jini yake ta farke musu, su yi musu first aid kuma su yi musu magani. Wannan shi yasa a wannan zamanin ake cewa lallai mata su ƙware a abin da ya shafi kiwon lafiya. Samu mata musulmi isassu wanda za su ƙware a duk fannoni na ilimi na kiwon lafiya. Likitanci ne, nurse ne, unguwar ne, da irin waɗannan abubuwa. Wanda kun ga har a al'ummar ta gargajiya bai yiwu a ce akwai unguwa haka nan babu unguwar. Amma kamar yanzu abin ya yi sauƙi. Sai dai a tafi asibiti, an tafi asibitin ma kafin ka ga Maryamu ko ka ga Aishatu ko ka ga Asma'u ko ka ga Zainabu, sai ka ga Cinyere, sai ka ga Messi, sai ka ga gasunan dai, sai ka ga waɗannan da yawa kafin ka ga waɗannan. Yana daga cikin abubuwan da ya dace a ce mu a ɗaiɗaikunmu mu yi wa kanmu gata, kuma da su ma gwamnatocinmu suna da manufa, ya dace a ce an yi abu makamancin wannan. Kullum ina buga misali cewa an yi wani gwamna a Kano da ya ɗauki wannan tsarin tura yara maza da mata a ba su scholarship su je su karanta abin da ya shafi ɓangaren kiwon lafiya. Ta yadda in ka tafi asibitin mu za ka ga mu ne a wurin, ba waɗansu mu ba. Musamman a wannan zamani da ake gaba ta rashin kan gado da wato ainihin musulmi, ana iya haɗa baki ma a wato ainihin walakanta musulmi, ko a saka wa musulmi guba, ko a ba su maganin da bai dace ba da ganga, ko a ƙi musu, a ƙi ba su wato kulawa da ta dace a lokacin da suka fi buƙata. To amma in yaran suka ƙware a wurin kuma suka yi yawa, to za ka ga an samu sauƙi. Yana daga cikin abin da muka yi ta faɗa a kai kwanaki a wannan jihar cewa makaranta na kiwon lafiya na gwamnati da na unguwan zoma, za ka samu yaranmu da ƙyar suke samun admission a wannan wurin. Duk dai daga cikin yanayin sakacin namu kenan, saboda za ga shugabannin wurin gaba ɗaya babu namu. Sannan kuma wannan gillu ne da hasadar ba sa son ya zanto muna da wakilci a garinmu, sai kaga ba a ɗaukar su. Wanda aka ɗaukan kuma su ma yaran za ga su ma suna da nasu, ba za su tsaya su yi karatun da kyau ba. Ko da ana ƙoƙarin ana zargin cewa waɗansu saboda gaba sukan kayar da yara, to amma ai sai kayi ka kusa faɗuwa ne za a iya kayar da kai. Amma wanda yake tsaye daram dam, ba yadda za a haka kawai da sauri a kayar da shi. Iyaye lallai ba kawai a yi ƙoƙari a samu musu admission ɗin ba, in an samu a kuma tsaya tsayin daka su yi karatun, ba an shekara ɗaya an shekara biyu a ce an yi withdrawing ɗinsu. Yanzu yana daga cikin matsalolin mu a nan Federal University of Lafiya, yaran da ake samun musu courses a tsangaya na waɗannan ilimomi ɗin, za ka ga an yi ƙoƙari an ba su, amma sai ga idan har za a yi withdrawing mutane 10, za a ga mutane bakwai yara, za a ga mutane bakwai yara. A yanayin da kuma malaman mafi yawancinsu mutanen mu ne. To kaga in a can an zargi an ce da gangan ake kayar da su, waɗannan da kuma su mutanen mu ne suka fi yawa ba. Za ka ce da gangan ne suke kayar da su. To saboda kawai kasala da ya aure da dama daga cikin yaran, suna son kawai su je su ɗan karatu kaɗan, su yi bacci, su yi tawa da amfani da waya. Shi kenan jarabawa su ce a taimake su. Wa ya gaya maka ana taimakon a jarabawa? Ai taimako a jarabawa ha'intar ilimi ne. Ha'intar ilimi ne. A taimaka mutum dai a koya masa da kyau, a tabbatar ya gane, sai a jarraba shi. Saboda haka wannan shine asali na mata su koyi ilimi na wato ainihin kiwon lafiya, da nurses, da likitoci, da midwives, da duk wani health work ya dace matan su koya, kuma a kiyaye musu mutuncinsu, a kiyaye musu addininsu yayin koya da yayin kuma aiki da abin da suka koya a asibitoci ne ko a gidajensu ko a kemis da sauransu. Haka da wannan maganan yana nuna mana falala na Sa'ad ibn Abi Waqqas. Falalan Sa'ad ibn Abi Waqqas da Annabi alaihi salatu wassalam da kanshi ya bashi, wato ainihin bashi ya ce ya soki mutumin da ya soki musulma. Haka nan yana ƙara nuna mana tsananin kishi na Annabi sallallahu alaihi wasallama ba musulma. Kaga yadda ran Annabi ya ɓaci, ya shiga cikin ƙunci yayin da arne ba wai kashe musulman ne ba shi ne ba ba. Ya kashe musulma kuma da al'auranta ya bayyana, ya yi izgili, ya mata izgili. Wannan abu ne wanda ya dace dukkan musulmi ya kishi, kada ko da wasa arne ya ga al'aurar musulma. Amma abun bakin ciki yanzu yadda su suke yawo tsirara, matan suke yawo tsirara, haka mu ma sashe daga cikin yaranmu suke kwaikwayon su. Suna tafiya wuya a buɗe, hannuwa wani lokacin har damatsansu a buɗe. Yadda ake tsara uniform ɗin ma ƙwauri duka a waje. Waɗansu a tilasta musu, waɗansu kuma su yi dan karan kansu domin koyi da arna. Wannan ba ƙaramin danyusanci ba ne Wato rashin kishi ba ne, wanda ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Ya ga irin wannan munkari na yaye tsaraici, na nuna tsaraicin ƴa mace, kuma bai ji abin ya sosa masa rai ba, bai ji ya dace ya ɗauki mataki ba, wanda ya fi ƙarfinka ba za ka iya ba, wannan wani abu daban. Alal aƙalli ka ƙyamace shi, ko kuma ka yi magana a kai na wato ainihin nuna ƙyamarsa da rashin yarda ku da wannan abu. Amma wanda kake da control, ƴaƴanka ko ƴaƴan ƴan uwanka ko ƙannenka, ashe za su fita gashi a waje, wuya a waje, ƴan kunne a waje, wani ne a waje, amma kai kana ganin a'a, to ai zamani ne ya kawo, wai zamani ne ya kawo. To wannan rashin kishi ne, ya saba makarantar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. بعد انتهاء الرسول صلى الله عليه وسلم إلى الشعب. Malaka shi to ga abin da ya faru bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato ainihin koma zuwa ga matabbatansa a wato ainihin wajen dutsen Uhud. Malam ya ce walamma istaqarra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi maqarrihi min ash-shi'b, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbata a matabbatansa a wajen ƙasan dutsen Uhud, kharaja Ali ibn Abi Talib, sayyidina Abi Talib sai ya fita, hatta mala'a dirqatahu ma'an min al-mihras, har sai da ya cika abin zuba ruwansa da ruwa daga wajen ɗiban ruwa. Qila huwa sakhratun, cewa mihras ɗin wani dutse ne manquratun, wacce ke a fafe, tasa'u kathiran, wanda tana yalwatan mutane da yawa su ɗiba ruwa a cikinta. Wa qila ismu ma'in bi Uhud, waɗansu kuma suka ce a mihras ɗin wajen ɗiba ruwan sunan wani ɓuɓɓugen ruwa ne a wato ainihin dutsen Uhud. فجاء به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليشرب منه, sai kawo wannan ruwan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya sha. Fa wajada lahu rihan, sai Annabi ya ji ruwan yana dan wari haka, fa'afahu, sai ya kyamace shi. Falam yashrab minhu, sai bai sha ruwan ba. Wa ghasala an wajhihi dam, amma sai ya amfani da shi ya share jinin da ke fuskarsa da shi. Wa sabba ala ra'sihi, ya kuma kwarara ruwan a kansa. Wa huwa yaqulu, yana mai cewa: ishtadda ghadabullah ala man damma wajha nabiyyi. Fushin Allah ya tsananta ko kuma ya tsananta akan wanda ya jimma fuskar annabansa ciwo har ya fitar masa. Wa qala Sahl, Sahal yana cewa: wallahi inni la a'rifu man kana yaghsilu juha rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi na san wanda ya zo yana wanke ciwon da aka ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa man kana yaskubu alma, kuma na san waye wanda yake zuba ruwa, wa bima duwiya, kuma na san da me aka yi wa Annabi magani. Kanat Fatima ibnatuhu taghsil, wacce take wankewa din, ya ce Fatima ce ta zo take wanke ciwon. Wa Ali ibn Abi Talib yaskubu al-ma'a bil mijanni, shi kuma Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine wanda yake kwarara ruwa dan daga makwarare. Falamma ra'at Fatimatu anna al-ma'a la yazidu ad-dama illa kathratan, yayin da Sayyida Fatima ta ga cewa ruwan da ake ta kwararawa din bai ƙara komai ma jinin sai yawan bubbuga yana ta fitowa, akhadhat qit'atan min hasir, sai ta ɗauki wani yanki na tabarma da ake na wannan na karma ko Sai ta ɗauka, fa ahraqatha, sai ta ƙone, ta cilla masa wata ta ƙone shi, ya zama mai toka kenan ko? Fa alsaqatha, shine sai ta ɗibi tokan wannan tabarma ɗin, sai ta zuba a inda aka ji wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwo a kai, ta riƙe wajen haka, shikenan fastamsaka dam, sai jinin ya tsaya. Waja'a Muhammad ibn Maslama bima'in 'azbin sa'ir, sai ga Muhammad ibn Maslama shi kuma sai ya zo da ruwa wanda yake azbin, mai daɗin ɗanɗano, sa'irin na sha. Fashariba minhu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya sha wannan ruwa, ya sha wancan da ya wari a cikin ruwa, ya sha wannan ruwan, wa da'a lahu bi khair, kuma ya masa addu'a na alkhair. Wa salla adh-dhuhra qa'idan min athar al-jirah, saboda zafin ciwon da aka ji Annabi alaihi salatu wasallam da lokacin azhar yayi sallan azhar din a zaune. Wa sallal muslimuna khalfahu qu'udan, abanna qu'udan, su ma musulmai sai suka yi sallah a bayan su suna zaune. Na wannan yana nuna mana sashe daga shi abin da muka faɗa a wancan satin: duk wanda ya kashe Annabi ko Annabi ya kashe shi, ya fi kowa shiga uku. Haka duk wanda ya ji wa Annabi ciwo ko har Annabi ya ji masa ciwo, wannan yana daga cikin waɗanda suke cikin tsananin fushin Allah maɗaukakin. Wannan abin da ya faru yana ƙara tabbatar mana da wani abu da Allah ya yi don mu ɗauki darasi. Na farko, cewa Annabi alaihi salatu wassalam mutum ne wanda sunnar Allah a cikin mutane tana gudana a kansa kamar yadda take gudana a kan sauran mutane. Gashi an iya ji masa ciwo, ko? Gashi har jini ya yi ta kwarara. Gashi yana jin zafin abu. Gashi zafin har ya masa tasiri da ya kasa iya tsayawa ya yi sallah. Saboda ya zanto za mu iya yin koyi da shi a irin yanayi da yake shiga, irin wanda mu ma mana shiga ciki. So ga Annabi ya shiga irin wannan yanayin, ga yadda yi, kuma mun shiga sai mu ga yadda za mu iya koyi da shi a irin wannan yanayi. Amma da an yi shi wanda ba za a yi ai masa komai daga cikin waɗannan ba, tana yi wa in ya zo ya faru da ɗaya daga cikin mu, sai imanin mutum ya rauni ko kuma ya rasa yaya zai yi. Mun gane ko? Shi ne yayin da musulmi suke cewa don me za a turo musu annabi mutum, Allah yana cewa ai da an turo wani ba mutum ba, ai da an ƙara shigar da su cikin baganniya. A cikin Suratul An'am yake cewa wa qalu law walau anzalna malakan laqudiya al-amru thumma la yunzarun. Da mala'ika za a kawo, to ai in mala'iku ba sun zo ko ka kafarta ba ɓata lokaci, kawai da an gama da al'amarin da kawai haraka ce za ta zo, ko ba za a jira kowa ba. Sannan ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan. A in ba da za a sa annabin ya zo, mala'ika ne ya zo, to zai zo a surar mala'ika ne. In ya zo surar mala'ika, ku za ku iya tsaya ku kalli karatu daga wajen mala'ika, kuna kallon surar mala'ika? Ha?
To in ma mala'ikan ne, in har ana son ku gane karatu, sai an sa masa rigar mutum. Eh, shine walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu. To ba an ƙara shigar da ku duhu ba kenan? Ha, wala labasna alaihim ma yalbisun. Da kenan mu ma mun ƙara wato ainihin rikitar da su cikin abin da suke rikitar da kansu. A ce muku wannan mala'ika ne, amma gashi koyaushe a cikin surar mutum ne, amma mala'ika ne. Ai za ku ce anya. To shi yasa ana aiko wa mutane, yana daga cikin rahmar Allah maɗaukaki ya aiko wa mutane irinsu domin su isar musu da saƙon shi. Eh, dole akwai waɗansu kimtsi na musamman da yake musu wanda za su iya karɓan saƙon wanda sauran mutane ba su ci. Akwai wani nau'i na juriya da suke da shi sauran mutane ba su da shi. Akwai wani nau'i na ƙarfin hali da jarumtaka da su suna da shi wanda sauran mutane ba su da shi. Amma a yanayi na mutum, ɗabi'ar mutum, haka Allah ya su ayi wannan ɗabi'ar, kuma wannan ita ce hikima ɗin. In kun gane wannan, zai sauwaƙe muku rashin fahimtar waɗansu da suke cewa kana cewa annabi mutum irin. Ma'ana irin shine wannan abubuwa na ɗabi'ar ɗan adam kamar yadda suke gudana ma ɗan adam suna gudana ma shi annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na ɗan adam. Kun gane ko? Ba wai ana shi kimarsa da darajarsa irin na kowane mutum ba ne. Wannan wanda ya faɗi wannan ai ba musulmi ne ba. Yasa duk lokacin da a wurare da yawa Allah ya faɗi ya tabbatar da bashariyantakarsa, wato mutuntakarsa, kasancewarsa mutum, sai kuma ya faɗi abin da ya bambanta shi da sauran gama garin mutane. Shi ne na matsayi ɗin manzo ne. Misali, kul innama ana basharun, sai ce yuha ilayya. Kun ga bambanci ko? Yuha ilayya. So wannan shine darasin da ya dace mu ɗauka a nan wurin. Haka nan abu na gaba, annabawa yadda muke yin magani haka su ma suna yin magani in sun samu rauni. Kun gane? Shi ne abin da ya faru a nan, an yi wa annabi magani na tsayar masa da jini ko? To kun ga ga wanda ta wannan magani. Sai da Fatima ƴarsa ko? Sai wannan sai baka wani kai ma ilimi a tibbun nabawi. Cewa tabarma, wannan karma ɗin da ake yin tabarma da shi, in jini yana zuba ya kasa tsaya, in an ƙone shi ya zan toka, in an zuba a wurin zai tsayar da jini da izinin Allah ya tsaya. Ka koyi likitanci a ilimin tibbi, na ilimin sira. Sannan wannan yana nuna mana cewa halaccin yin addu'a mummuna ga wanda ya cuce ka. Ga wanda ya cuce ka. Musulmi ko wanda ba musulmi ba, ya halatta. Kai masa mummuna addu'a, ya zalunce ka. Annabi alaihi salatu wassalam anan da yace ishtadda ghadabullah, ana fassara shi ilimi ko? Imma labari ko kuma addu'a. Kuma duka wanne kowanne aka fassara daidai ne. Lalle wanda ya jima annabi ciwo kam Allah yana tsananin fushi da shi. Kuma lalle wanda ya ji wa annabi ciwo kam ya dace, ya halatta a yi masa addu'a Allah ya tsananta fushi a kansa. Kun gane ko? Sannan abu na ƙarshe za mu ɗauka a nan, wato rewarding excellence wanda suke faɗa. Wanda ya wani alheri a wato ainihin saka masa da wani abu. Ai ku bayar da tukuici duk lokacin da aka yi muku alheri. Dubi yadda Muhammad ibn Maslama ya kawo annabi ruwa ya sha, kamar da kuka kawo wannan ruwa, Allah ya saka da alheri. Da ya kawo masa ruwa mai daɗi ya sha, Wa da'a lahum bi khair, sai masa addu'a, addu'a ta wato ainihin alkhairi. Shamatatu za mu iya shiga ba? Lokaci ya gafa? Ina da sai mu tsaya. Sai mu tsaya a nan, karatu na gaba sai mu ɗaura daga wannan insha Allah. Abin da muka faɗa ya zanto dai falashi daga Allah, muna roƙonsa ya daɗa mana, wanda muke kuskure Allah mu roƙonsa ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.